Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine maraice na ranar Talata, a ranar Alhamis da gobe Juma'a, 11 ga watan Jimadal Ula, hijira 1443, daidai da ranar 16 ga watan Disamba, miladiya 2021. Darasinmu a cikin Riyadu Salihina mun gama a kan rakatai sunnatal asubhi, wanda ake ce marakatal fajiri, a cikin babin falalar ayyuka. Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa, a'a, Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta bayyana cewa Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam baya barin raka'a huɗu kafin azuhur da raka'a biyu kafin asuba. Kullum yana kiyaye waɗannan: huɗu kafin azuhur, biyu kafin asubahi. Huɗu na kafin azuhur sunansu sunanin rawatib, mun yi su a baya cikin raka'a 12. Biyu na kafin asubahi sunna ce mu'akkada, kuma kanta ne babi ya tambata. Hadisinmu na biyu da aka yi a babin shine Annabi rahma sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta hakaito cewa bai kasance ba ya kiyaye wani nafila akan ba fashi, in mata kuce yana ramata. Ba nafilar da ya ma wannan kulawa kamar yadda take sai sallar nafilar sallar asubahi, ma'ana wadda ake kafin sallar asubahi raka'a biyu. Sannan muka yi hadithin ta har yanzu da ce cewa mun yi sallan asuba, mun yi raka'atul fajiri, a ya ce raka'atul fajiri su ne mafiya alkhairi fiye da duniya da abin da ta kunsa, ko kuma su suka fi soyuwa a zuciyata fiye da duniya duka. Sai hadithinmu na ƙarshe da muka yi a babin, inda alaihi salatu wassalam ya kasance a gida, sai Abu Abdallah Bilal bin Rabah ya zo yana sanar da shi lokacin sallah ya yi. Nana Aisha sai ta shagaltar da ma'aiki alaihi salam da wani al'amari da ta tambaye shi, sai ya zanto har Bilal ya gaji ya tafi, Annabin rahma bai fito ba. Ya je ya sake kiran sallah, bai fito ba, har gari ya fara haske. Can sai ga ma'aiki alaihi salam ya fito. Yayin da ya fito sai ya kawai wuce gaba, sai aka yi sallah. To sai daga baya sai suke tattaunawa da Bilal da ma'aiki alaihi salam. Annabi rahma sai ya bashi labari cewa Nana Aisha ce ta shagaltar da shi a gida, saboda haka ta tambaye shi wani al'amari da take neman bayani, ya tsaya yi mata har gari ya haske. Kuma har yanzu bayan hakan ya faru, sai Bilal yake cewa yawa, sai ma'aiki ya ce kuma na tsaya yin rakatul fajiri bayan haka. Sai Bilal yake cewa gari fa ya yi haske ma'aiki, kuma ka tsaya rakatul fajiri. Shine lokacin da Annabi rahma yake ce mashi, ko da ya fi haka haske da sai na sallace su, kuma na kyautata su, na jammala su, na ƙayata su wajen sallah. Imamu Abu Dawud da ya ruwaito shi. To a nan ne muka kwana a darasin man na baya. Za mu tashi babu takfif rakatai alfajiri wa bayani ma yuqra'u fiha wa bayanu ma waqtuha. Bayanai ne har yanzu akan rakatul fajiri. A babin da muka gama yayi bayani akan falala, tarin lada da za a samu, da kuma nuna ko da gari ya fara haske bai hana a tsaya a yi ta yadda ma'aiki ya faɗa ma Bilal. Hakanan kuma Annabi rahma ya tabbatar da ta fiye masa duniya fiye da abin da duniyar ta kunsa. To yanzu za mu shiga abubuwa guda uku da muka ji an so a Sassauta wajejen yin rakatul fajiri. Me sassautawa? A yi su sama-sama, ba a daɗe ba, kuma ba a cakalkaɗa ba yadda ba za su ganu ba. Bayan nan kuma akwai bayanin abin da za a karanta a ciki da kuma bayanin lokacin da ya kamata a yi su. Wannan abu uku su za mu ji, sai mu tafi zuwa hadisin farko. An Aisha radiyallahu ta'ala anha annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yusalli raka'ataini khafifataini bainan nida'i wal iqama min salati subh. Nana Aisha ta ce Annabi rahma yakan sallaci raka'a biyu masu sauri ko masu hanzari, khafif, wanda ba su nauyi ba, tsakanin kiran sallah da iqama yake yin su, bayan an kira sallah kafin a yi iqama. Wannan ya karantar da ku lokacin da ya kamata a rakatal fajiri shine bayan an kira sallah kafin a yi iqama. Ba a yin ta kafin a kira sallah, kuma ba a yin ta bayan iqama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To kaga kamar yadda muka bayyana, babin zai kawo abubuwa guda uku. To wannan hadithin akalla ya ɗauko abu biyu. Nana Aisha ta ce rakataini khafifataini, rakawo'i biyu ne na ma'aiki alaihi salam da yake kiyayewa yana sallata su, amma khafifataini, waɗanda suke moderate. An ce ma abu khafif, shi ba shaf shaf ba, a yi cikin gurguje a gama kamar ana tsunkulin mutum, kuma shi ba laƙaƙi laƙaƙi ba, a daɗe a daɗe ba a ƙare ba. Shi ne ma'anan khafif. Za ka ce ma abu khafif da Larabci mara nauyi, ko khafif mara wahala, ko khafif wanda ba a daɗewa. Duk khafif na iya ɗaukar wannan. Simple dai in ji masu Turanci. Na biyu, baina annida'u wal iqama. Lokacinta ya fito a wannan hadisi, ana yin ta ne tsakanin kiran sallah, sai an kira sallah asubahi kafin a yi iqama. Kuma ya ce min salatu subhi, na sallah asubahi. Wannan duk sun bayyana mana lokaci da kuma adadi da kuma wuri da yanayi. Hadisi na gaba ya ce wa fi riwayatin lahuma yusalli raka'atay al-fajr fa yukhaffifahuma hatta yaqulu hal qara'a fihima bi ummi al-Qur'an. Annabi rahma yakan sallaci, a wata ruwaya yakan sallaci raka'a biyun nan dan tsananin yadda yake sallatar su da kyau, amma a ɗan hanzari hanzari. To sai na Aisha ta ce hatta a ƙolu, don tsananin yadda nake ga yana yin su ba yawa da ɗan hanzari, sai nukan ce hal qara'a fihi ma bi ummil Qur'an, shin wai ma ya ma karanta Fatiha kuwa? Ma'ana dan saurin kamar ma bai karanta ko da Fatiha ba. Wa fi riwayatin li Muslim kana yusalli rak'atay al-fajr idha sami'a al-adhana wa yukhaffifuhuma. A ruwayan Muslim ita ma dai akan lokaci, Annabi alaihi salam yakan sallaci raka'atay al-fajr kuma yakan gajarta su bayan an kira sallar asuba. Baya tadawa sai ya ji kiran sallah, shine idza sami'a al'adhana. Duk sanda ya riga ya ji kiran sallah, ba kuma ana daidai ana farawa ba, a'a, in an gama kiran sallah to sai ya tashi yayi wannan rakatul fajiri. Har yanzu wata ruwaya, wa fi riwayatan idza tala al-fajru, a wata ruwaya idan alfijir ya hito, idan alfijir ya hito. Wannan ya karantar da mu a ita wannan ruwayan alamu ne da ke nuna cewa Baya kaka cika. Jazakallahu khaira. Baya gabatar da wannan sallah sai alfijir ya hito, bayan alfijir ya hito har sai an kira sallah. Shi kuma kiran sallah dama ana yin guda biyu, akwai wanda ake kafin fita alfijir, akwai wanda ake yayin fitarsa, sanarwar da ya fita. To wanda ake kafin fita alfijir ba shi ba ne ba wanda ake rakatar fajiri. Na biyun wanda ake yi bayan fita alfijir shine ake rakatar fajiri. To Nana Aisha ta ce ma'aiki alaihi salam ya matuƙan nacewa bisa wannan raka'o'i biyu kafin iƙama bayan kammala adhan in ya ji kiran sallah asuba. وعن حفصة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أذن المؤذن للصبح وبدأ الصبح صلى ركعتين خفيفتين. Shi kuma wannan daga Hafsa. Kun ga hadisai kusan biyar da muka yi baya duka na Nana Aisha ne, yanzu kuma ga wani daga Nana Hafsa. Wannan yake nuna maka irin yadda matan ma'aiki alaihi salam dukkansu sun zamanto malamai ma al'ummar duniya, ba kawai abin da ya shafi gida ba, a'a, karantarwa suka yi fafa, shi ya sanya ilimin su ya yadu. Ka ji hadithin Hafsa bayan ka gama jin hadithan Nana Aisha. Hafsa cewa take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma tana faɗin abin da yake faruwa a ɗakinta, ta ce idan mai kiran sallah ya yi kiran sallah, annabi ya ji sallallahu alaihi wasallam, sai ya leƙo yayin da ya tabbata alfijir ya gama waya ya fito tangaram, sai ya yi sallar raka'o'i guda biyu, amma sai ya yi su gajejjera. An gane gajejjera? Shi yasa Nana Aisha ta ce har ma nake tambayan zuciyata wai ya ma karanta Fatiha kuwa? Kaga abinda har za ka fara tunanin ko ma an karanta Fatiha, ba ma batun sura kake ba, ya nuna gaggawa. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan ruwaya. A ruwaya ta gaba ya ce wa fi riwayatin li Muslim kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tala al-fajr la yusalli illa raka'ataini khafifataini. To ruwayan Imam Muslim, wancan na Bukhari da Muslim ne, wannan ta Muslim har yanzu akan raka'atul fajiri muna ta jin hadisan ta kala kala kala, falala falala, lada lada, daraja daraja. Hadisai huɗu na Nana Aisha na baya dukkansu sun ce sallatar wannan sallah na raka'atul fajiri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi duniya. A wata ruwaya sun fi duniya da abin da ke cikinta, a wata ruwaya sun fi soyuwa gare shi fiye da duniya da abin da ke cikinta. Sannan a Nana Aisha ta ce ban ga annabin rahma na ce ma wata nau'i na nafila kullum ba fashi ba irin yadda na ga ya ce ma rakatul fajiri. Duk wannan yana karantar da mu falalan wannan sallah ɗin, komin sauri komin gaggawa kada a tafi a bakka. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل مثنى مثنى. Wannan aiki ne cikin gida, amma gashi Abdullahi dan Umar ya hakaito, yake cewa annabin rahma sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba ya kasance yana sallar dare a gida bibiyu bibiyu, shine masna masna. Wannan a aikace kenan. Kuma akwai tambayarsa da aka yi, ya ce in za ka yi sallar dare ka rinka yin biyu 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 biyu. Wannan kalmar biyu biyu ba ya haramta a yi huɗu huɗu ba, Ba ya haramta ka yi shida sallama ɗaya ba ko takwas sallama ɗaya, amma dai mafi rinjayen siffar sallan ma'aiki a nafilar dare shine biyu-biyu. Nan Ibn Umar ya faɗi haka. Wa yutiru bi raka'atin min akhirin laili, yakan yi wuturi in ya ƙara biyu biyu sai ya yi wuturi da raka'a ɗaya can ƙarshen dare. Ƙarshen dare shine gab da fita alfijir. Wannan duk ya shafi abin da ake ce ma ƙiyamun layl. An ce duk sallar da za ka yi bayan isha sunanta ƙiyamun layl, amma ta fi zama mafi falala idan ta kusanci asubahi. Saboda haka duk sallar dare ko raka'a biyu kai kafin ka kwanta ka haɗa da shafa'i da wuturi, kana cikin wanda suka yi ƙiyamun layl. In za ka iya, to an fi son ka sa su can ƙarshen dare, yadda daga nan ba za ka ƙara bacci ba, shi kenan. To sai ya ce daga ƙarshe sai ya rufe da raka'a guda a matsayin wutiri. Wa yusalli raka'ataini qabla salatil ghada, sai ya jira idan aka kira sallah sai kuma ya tashi ya raka'a biyu kafin asubahi, kafin sallata sallah asubahi. Wannan ya nuna ya gama ƙiyamun lailin shi, ya rufe da wutiri, ya jira an zo an kira sallah, sannan kuma sai ya zo ya ƙara raka'a biyu kafin ya sallaci sallah asubahi. Wannan ma raka'atul fajri ake nufi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, a'a ban yi da wancan ba, ya ce wa ka'annal adhana bi udhunaihi. Hafsa ta ce, ai Ibnu Umar ya ce, kai ka ce a kiran sallah a cikin kunnensa ake yi. Ma'ana shi ma'aiki alaihi salam ba a kiran sallah still ya ci gaba da kwanciya. Ana faɗin Allahu Akbar sai ya farka. Kai ka ce a kunnensa ake yin shi, in ji Ibn Umar. Kuma wannan yana daga cikin abin da ake gane mutum yana nuna mahimmanci game da kiran Allah, sadda bacci ya yi bacci, daɗin bacci ya kai daɗin bacci, a ce Allah mai girma na kira. To yanzu nan take sai ka yakice bargo, sai ka juya ka tashi, ka yunkura ka tashi, kiran babban mai kira kake saurari. To bayan wannan hadisi, hadisinmu na gaba na 1114, wa an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Wannan Abbas shine Abbas dan Abdulmuttalib, kane ga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi Abdullahi dan Abbas shi ma za ka iya ƙirga shi a matsayin Ahlul Bait. To Ibn Abbas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ya qara'u fi rak'atay al-fajr fil ula minhuma qul qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina ta Baqara, wa fil akhirah minhuma amanna billahi washhad bi anna muslimun. Amanna billahi washhad bi anna muslimun ita yake karantawa a raka'a ta biyu. To wannan ruwaya ta Ibn Abbas ita ce mabuɗin kunne ga shin yana ma karanta wani abu koko kawai dukawa yake. Domin can baya hadisin na Aisha ta ce nukan ma tambayi raina domin yadda Annabi Rahma ke yin rakatul fajiri da gajeren zango, gajejjera, Har nukan ce ma yana karanta Fatiha. So a nan Ibn Abbas sai ya buɗe mana kunnuwa da cewa ai bayan Fatiha ma har yana yin sura. Shi yasa ya hakaito abin da yake karantawa: amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaikum. Sannan akwai amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Wa fi riwayatin fil akhirati allati fi ala Imrana ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wannan duk ɗaya yake da na sama, kawai an ƙara bayyana wace sura ce. A wacce ruwaya, wannan ruwaya ya ce sai ya karanta a raka'a ta biyu ayoyin da ke can ƙarshen surata Ala Imran: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Wa rawahuma Muslim. Duk wannan ruwayoyin biyu Imam Muslim ya ruwaito su. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الفجر قل يا ايها الكافرون وقل هو الله احد، رواه مسلم. To wannan shi muka saba na ruwayan Muslim daga Abu Huraira. In ji shi, shi Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a rakatayil fajiri, raka'a farko bayan Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a biyu ta biyu bayan Fatiha da qul huwallahu ahad. So kuma kaga wannan shine abin da ya tafi a mazhaba, ha a Malikiya ake fatawa da shi, ba waccan ba na hadithin Ibn Abbas. Amma kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ba laifi ba ne don ka nawa'a, ka shakkala, ka kamanta, in baya ka yi wannan, yanzu kuma kai wannan. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: رمقت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا يقرأ في ركعتي قبل الفجر قل يا أيها الكافرون قل هو الله أحد، حديث حسن، رواه الترمذي. Abinda Ibn Umar yake faɗa a wannan hadisi, ya ce ramaktun nabiya sallallahu alaihi wasallam, na yi dakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane dako? In ka ce ramaktu fulan, na rinka satar kallo, na sa mawana ido, na sa kulata akan wani, na bibiyi wani shaharan, ya ce wata cir ina bibiye da shi, ina ta lura. Menene Ibn Umar ya ce ya gano? Ya ce sai na lura da yana karanta a raka'atayil fajiri qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Taba'an wannan fa bayan Fatiha kenan. Sannan raka'a daban-daban ne, ba wai duka biyu za a hana ba. A raka'a farko a ce ayi qul ya ayyuhal kafirun, ayi qul huwallahu ahad. A'a, a raka'a farko Fatiha da qul ya, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. To bayan bayanin falala a babin baya, babi wannan wanda muka yanzu, shi kuma sai ya bayyana mana me zan ce, sai ya bayyana mana abin da ya karanta da kuma yadda ya yi da kuma lokacin da ya yi da kuma abin da ya karanta a ciki. In muka tato hadisan za ku ji farko yana yin wannan sallah raka ta fajiri bayan kiran asubahi kafin iƙama. Wannan shine me lokacinta da ya kamata dukkan wanda zai yi ta yi ta. Bai hana a rama ta ba ga wanda bai samu damar yin ta ba har aka ta da sallah asubahi, zai rama ta bayan sallah.
Abu na biyu, kasancewar raka'a biyu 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 biyu, shi ma ya fassara ma ba ta wuce biyu. Sannan babin ya yi bayani akan karanta Fatiha da ƙuliya a raka'an farko, Fatiha da ƙulhuwallahu a raka'a ta biyu. Babi ya ƙare kakaf da hadisan da muka ji, wannan kuma shine ƙarin bayani akan hadisan. Ma shiga babi na gaba ko ya isa haka, kakku kasa tashi. A ɗan ƙara ba? To. باب استحباب الاضطجاع بعد ركعتي الفجر على جنبه الأيمن والحث عليه، سواء كان تهجد بالليل أم لا، تهجد بالليل أم لا. Mustahabbi ya ce istihbabu ittija, bayani akan mustahabbi ne a ɗan huta, a gincira, a ɗan kishingida. Amma wannan za a yi shi ba da raka'atayil fajiri, bayan an riga an sallaci raka'atul fajiri. Zai kwanta ne ala janbihil aiman, a sashin jikinsa na dama, ba kwanciya shame shame da za ka ɗauko filo ka haɗa da mayafi da bargo ka take. A'a malam, ai ba kai sallah asuba ba. Don haka wannan da yake faɗa ya ce mustahabbi ne a yi shi, shine kana sallace, kana sallama rakatar fajiri sai ka ɗan kishin gida. Amma wannan kun sani cewa ba za ka yi shame-shame ba cikin masallaci, kuma in ba ka iyawa ka fara. Na akwai wanda zai ce eh, ya ji mustahabbi ne kawai bari ya yi. To dama ido na bauri, yana wannan kishin gidawar sai bacci. Sadda zai farka, insha Allahu za ka samu ana batun 7 ta wuce. To kaga wannan ya zamanto matsala. To amma mustahabbi ne dai a gaya mana cewa mutum ya ɗan huta, ya ɗan kishin gida yayin da ya kammala raka'atul fajiri, kishin gida ko ta 'yan sekon sekon ce, sannan ya tashi ya tafi masallaci. In na ce kishin gida, ba shemewa mutum zai ba kawai ya shame-shame, a zai ɗan dogara da hannunsa ya ɗan gincira kaɗan, sannan ya tashi ya taho masallaci. Ana Aisha ta ba da wannan hikaya kamar yadda muka ji a hadisinmu na farko. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atay al-fajr ittaja'a ala shiqqihi al-ayman. Nana Aisha ta ce ma'aiki ya kasance ɗabi'arsa, kuma duk abin da kuka ji an ce annabi shi ne ɗabi'arsa, to kai ma ya zama ɗabi'arka. Dan Allah ya ce lakum fihi uswatun hasana, kuna da babban kyakkyawan zama abin koyi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar yau da muka wayi gari, role model na matasa shine wani celebrities. A 'yan ƙwallo ne shine yake kwaikwayo da yin aski irin nasu, tafiya irin tasu. To wannan rashin sanin ciwon kai ne. Amma matashi in zai koyi, to ya koyi da shi alaihi salam. Har irin wannan ya sallame sallan rakatal fajiri sai ya ɗan kishin gyaɗa kaɗan, sannan ya tashi ya tafi masallaci. To ko wannan sahabbai ba su manta ba. Kuma menene yasa ya yi, ba su tsaya tambaya ba me yasa. Saboda haka kai ba za ka iya gane me yasa ba, Zai yiwu a iya faɗi, kaga nan gurin a cikin farkon babin ya ce sawa'un kana tahajjada bil laili amla, zai wannan ɗan hutawa ko bai yi sallar dare ba ko yayi. Me yasa ya kawo wannan? Domin akwai hakaito cewa wannan ɗan gincirawa kaɗan yana yin sani saboda ya gaji da sallar dare. To amma nan a babin sai ya ce ko ka yi sallar dare ko ba kai ba, tunda annabi ya yi wannan ɗan hutawa kai ma ka yi. Amma muddin ka san ina hutawa kuma sai yadda Allah ya ba zan tashi asubahi ba, kakka huta, kana sallamewa taho masallaci. Kuma ma yana nuna a baya kamar annabin rahma ya yi raka'atul fajiri a masallaci, amma kuma hadisin Bilal ya ce a gida ya yi su duk da ya makara. To dai idan za ka yi su a masallaci, to da sauƙi wajen wannan gincirawa, kila babu abin da zai rinjaye ka don mutane ba za su baka kai ta sheƙa bacci ba. Amma kaga can gida, inda ita kanta uwar gida ka mata kashedi, duk sadda ta ganka kana bacci katata da kai. To yanzu kuwa dole za ta ganka kana bacci, domin lokaci ne wanda zai fi kowane lokaci haɗari ga bijirowa Iblis domin jefa ma mutum kada ya samu asubahi a kan lokaci. To sai mu rufe da hadithin anha qalat kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi ma baina an yafraga min salati al-isha'i ila al-fajr 11 raka'a. Nana Aisha take cewa abin da ta kiyaye daga mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana matuƙar tsayawa har sai ya sallaci raka'a 11 daga faɗuwar rana, daga fitowar, daga ɓacewar shafaƙi, daga sallatar isha'i zuwa sallah asubahi, annabi yana yin raka'a 11. Yusallimu baina kulli raka'ataini, duk sadda ya raka'a biyu sai ya sallame. Wa yutiru bi wahida, sai ya rufe da guda ɗayan nan ta sama, ita ce wutiri. Fa idza sakata al mu'adhdhinu min salatil fajri, sai ya jira da zaran mai kiran sallah ya saurara bayan kammala kiran sallah asubahi. Wa ja'ahu al mu'adhdhinu qama faraka'a raka'ataini khafifataini. Idan mai kiran sallah ya zo ya same shi, sai ya tashi sai ya sallaci raka'a biyu marasa nauyi marasa tsawo. To marasa nauyi marasa tsawo ya nuna baya tsawaitawa bare nauyayawa. Kuma yana da kyau mu kiyaye akan cewar yana sallatar raka'a 11 tsakanin isha'i zuwa alfijir, ma'ana duk kakaf ƙiyamun lailin shi raka'a 11 ne, in ji na Aisha. To bayan nan sai take cewa in mai kiran sallah ya gama kiran sallah, sai annabin rahma ya tashi sai ya sallaci raka'a biyu gajejjera. Lam thumma taja'a, bayan ya gama biyun nan masu sauƙi waɗanda suke marasa tsawo, sai ya ɗan gincira, ya ɗan kishingiɗa ala shiqihi al'aiman, a sashin jikinsa na dama, a ɓangaren dama. Haka za sai take nuna yadda abin ya faru kamar haka: hatta ya atiyahul mu'adhdhinu lil iqama, a haka zai zamna har mai kiran sallah ya zo domin su hita ai iqama. Wannan yake nuna cewa Yin haka ba laifi ba ne in ya kama. Yanzu a ce liman gidan fa ma'aiki alaihi salam kamar azuzuwan nan ne da masallaci. A ce liman sai an je an ce masa an kira sallah, an haɗu hito, aikan ba za a yi sallar ba. To wai shi wannan liman ɗin me ya fi mu ne tukunna da duk mu za mu fito, shi ya zaman shi a gida? Haka za a fara mashi irin wannan kallon. Ya ba zai zo ya tsaya ba an gama sallah, an gama kiran sallah mai sallah da shi? Ko shi ne limamin Ka'aba, su dai su ma an ce cikin Ka'aba sai ya zo nan yake rakatul fajr, shi kawai ya yi zaman shi gida. To dai ana fahimtar juna. Saboda haka ma'aiki yakan zamansa gida har sai an gama kiran sallah asubahi, ya yi rakatul fajr sannan ya fito. In yi rakatul fajr sai ya huta har sai mai kiran sallah ya zo ya ce to fito, bismillah. Kamar da yadda muka ji a hadithin baya da muka yi na babban sahabi Ibn Abbas da ya hakaito game da Bilal. To sai mu rufe da hadithin rawahu Muslim, qauluha yusallimu baina kulli raka'atayn, hakaza fi riwayati Muslim, wa ma'anahu ba'da kulli raka'atayn. Yace yana yin sallama a bayan kowace raka'a biyu, kenan ba tazarce yake yi ba, tare da in tazarcen ba za ka ɓata karatunka ba ko ɓata ibadarka, sai ka yi da sa ka yi huɗu ba matsala. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذا صلى احدكم ركعتي الفجر فليضطجع على يمينه. Dan ƙara nana ta girman wannan mas'ala, sai Annabin Rahma yake cewa duk sanda ɗayan ku ya sallaci rakatayil fajiri kafin fitowa a tada sallah, to ya ɗan huta, ya gincira, ya kishingida a gefen dama na hannunsa. Amma ina sake nanata mana, kada ka je gwatantawa ka ji tsim bacci, za ka ji mai daɗin gaske kamar an ma rahama daga nan sai aljanna. Shaiɗan ya ta lallaɓa ka, shaiɗan ya ta ɗan ririsa ka, kamar yadda ana ma yaro in zai bacci ana ɗan girgiza shi a hankali a hankali. To in ya samu ka riga ka sunce ka subale, to shikenan zai ce inni bari minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya gama da kai, shi yanzu shi mai tsoron Allah ne. Dan haka wannan ita ce ruwaya Abu Huraira da ta nuna Annabi Rahama ba ma ya aikata ba, har ya yi umarni da ku aikata. Kuma wannan shine ƙarshen shi babin da ya bayani akan falalar raka'atan fajiri, mustahabbancin hutawa kafin fitowa masallaci. Akwai tambaya? Dan dai yanzu kun ga ƙarfe 7 da minti 20 za a kira sallah kuka ce, kuma ta yi 7 ɗin da minti 20.
Kan kallon.
Na.
Karatunmu na wancan sati wanda kai bayani game da raka'a biyu da mutum zai yi na shigowa masallaci.
Eh.
Idan mutum ya yi sauran raka'o'in ba lalai ba ne.
Ya ba lali ba ne ya yi?
Wai sun wadatar in kai wannan guda biyu.
To mu je dai ka gama tambaya, inda ke da gyara na gyara na.
To kwaɗayin lada malam, kuma mutum in ya ci gaba da bayan kayi nafila gaisuwar masallaci kuma ka tashi kai wasu, ya yi daidai ɗin ko malam ko dai?
Eh, kwaɗayin lada kun ga in an ga in kalli an kalli ɓangaren kwaɗayin lada bai shafi yanayin yadda karatun yake ba. Mu ai karatun abin da aka yi ƙoƙari cewa za ka iya yin abu ɗaya da niyyar huɗu, ya halatta. Amma kuma wanda ya zo ya yi hudun a jere daban-daban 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 manually, ba za ka haɗa kanka da shi ba. Dan yanzu da za a ce Kai sai da kai raka'a shida, kowace biyu daban abin da kai mata. Shi kuma wannan ya zo ya raka'a biyu da niyyar shida. Ba ɗaya kuke ba, ko kai ba za ka faɗi raka'a shida kai ba. Amma menene yasa aka yi magana? Ana so a ce maka idan har kana buƙatan takaitawa a haka, to ba kai laifi ba. Kenan in ka wuce, ba cewa aka yi ba ka kauce. Saboda haka batun ma wai har ka zo kana tambayan to ya in mutum na kwaɗayin lada, ya yi ta sallah inda yana kwaɗayin lada, ba mai cewa sallah ba kyau. Na'am, haka ya iya yin ko da raka'a takwas ne. Aha. Wa alaikum salam.
Na ce ka ce in mutum zai shafa'i da wuturi, gara ya yi da daddare a kan ya yi bayan an yi sallah. Ya fi lada ne?
Kamar yadda ka ji yanzu nan, dukkan aikin ma'aiki alaihi salam haka ya yi. To kuma duk sanda aka ce ma ga mai wanda ma'aiki ya yi, to shi ya fi. Abinda nake nufi da kafin sallah, idan aka riga aka yi sallah asubahi, to shafa'i da wutiri yanzu sun zama bayan alfijir. Shi kuma ka'idar doka, da abin da aka yi bayan alfijir an yi shi ne a yau, ma'ana a ranar. Yanzu idan muka bari sai gobe bayan alfijir ya hito muka yi shafa'i da wutiri, to kamar mun yi shi ne a na gobe. To kuma daren goben akwai shafa'i da wutiri. To a nan gurin an yi wutiri bayan alfijir kuma an yi shi a yinin. Don haka kaga an yi wutiri nawa kenan? Guda biyu. Shine hadithi ya ce la witrani fil laila, ba a wutiri biyu a dare ɗaya. Saboda haka yin duk wata nafila da sunan ƙiyamun laili, tahajjud, shafa'i da wutiri, ana son bayan isha kafin fita alfijir, nan tsakanin daga bayan isha har ya zuwa kafin fita alfijir, dab da fita alfijir. Shi sa kuka ji hikayan aikin ma'aiki daga Ibnu Umar, ya ce yana sallah biyu biyu biyu, ƙarshe kafin fita alfijir sai ya wutiri. Hasali ma akwai hadithin Abu Huraira da yake cewa manzon Allah ya hakaito, ya koya, ya kwaɗaitar da ni wani abu da ba zan bar shi ba har in bar duniya. Ya ce man, ya Abu Huraira, ina son ka kakka bari bayan sallah mai isha kai bacci har sai ka yi shafa'i da wutiri. Saboda haka yanzu da mun sallah masalla isha'i, yin shafa'i da wutiri bayan isha ƙiyamun laili ne, kuma shafa'i da wutiri ne tare da kuma bayan isha ka yi shi. Ka ga dama ka bari sai za ka tafi ka kwanta, sannan ka yi alwala ka gabatar da shi ka kwanta cikin tsarki. Kuma kana iya bari sai ka farka sannan ka yi shi ka rufe, ba sai ka koma kwanciya ba. Kamar yadda muka ji wannan hadithin na Hafsa, ta ce ma'aiki ya yi shafa'i da wutirinsa, bayan kammala wutiri sai ya jira aka kira sallah asuba, sannan ya tashi ya raka'atul fajiri. Wannan ya nuna tsakanin wutirin shi da raka'atul fajiri duka ka ce minti 15. Ka gane? Yawa, ba a yin wutiri a yini sai dai idan ya zamanto kucce maka yayi, ya tabbata a hadisi wanda abin da ya saba yi na wuridi na ibada ya kucce masa, to zai iya ƙara ma wutiri raka'a ya zama shafa'i. Ma'ana maimakon da raka'a ɗaya zai yi, yanzu tun da rana ta kusa fitowa ko alfijir ya riga ya fito, sai ya biyu. Maimakon da uku zai yi, yanzu sai ya yi huɗu. Maimakon da ya saba yin biyar, yanzu sai ya yi shida, saboda bai yi su ba a kan lokaci. Wannan da zai yi sai ya ƙara guda ɗaya a sama. To an san wannan, amma kada ya zan kullum ɗabi'an mutum kenan. Na'am, akwai wata tambaya? Wa alaikum salam.
Karmakallawa, game da nafila.
Eh.
Waɗansu za ku ganin suna yin nafila kafin karanta aya biyar ko uku a cikin Fatiha ma sun yi raka a ɗaya sun yi. Kafin su gama karanta Fatiha ma ka yi shiga sura har sun yi sallama, ya wannan nafila ta?
To ba ka cewa ba ta, amma dai yanzu nan da muka ji an ce ma'aiki alaihi salam yana yin gajejjera, ba shaf shaf ba irin yadda ake kokotan kuciya, kuma ba kowace nafila yake ma haka ba. Mun san ya yi sallar dare wanda wani sahabi ya ce, na ga Mu'az ne ko Abu Musa Ashari, Mu'az ya ce sai na yi karambani na zo na kabbara na bishi, ce Allah ne ya kiyaye ni da na yi mugun abu. Haka ce wane ne mugun abu? Ya ce ai kaɗan ya rage da na sallame don ban iya in bi shi ba, da na sallame na je na yi tau da ba. To kaga annabin rahama ba shaf shaf yake ba. Amma ladan da kake cewa to wai za ka ga wasu suna sallar su ta nafila, in zai yiwu ka kalla da sunan cewa ka masu nasiha, inda ya zama rukuni bai cika ba sai ka masu nasiha. Kama ai ruku'u, ruku'un bai cika ba, kama ai fatiha, fatiha bata inganta ba, kama ai sujjada, sujjada sai a hankali. To duka wannan sai a yi nasiha, amma ba za a ce ba sallah ba ko mutum bai yi ba.
Kamar yadda wani malami ke ga bambancin karatun bayyane da na asirce shi ne murya. Idan mutum zai yi karatu a bayyane da asirce, kamar yadda zai yi a bayyane haka zai karanta ayoyin ɗaya bayan ɗaya.
Haka.
Kaga mutum zai yi kenan, ashe ba zai yi sauri ba ke.
A wannan fa dama ba a goyon bayan sauri, amma ba wai kai kana ma batun wai sallar nafila ba, wata ka lura in ba sa'a aka ci ba, hatta raka'o'i biyu na isha na ƙarshen wanda za a karanta Fatiha kawai, duk yadda ka saurari limami mai rairawa sadda yake rangada karatu a bayyana, sai ka ji Fatiha ta fi tsawo fiye da waccan wadda ya a asirci. To amma ba wannan shi ba ne asali abin da ya shafi koyarwa ta shari'a. Yadda ta yi tsawo a kaira tun bayyana, haka ya kamata sadda kake yi a asirce ta yi wannan tsawon, saboda babu bambancin haruffa ko maddoji ko tajwidi ko gunnoni ko ka'idan karanta ita Fatihan ko shi ƙur'anin, ba bambancin na bayyana da na ɓoye. Kamar yadda ka hakaito cewa a ji kawai da murya shine babu, amma yadda ake bi dalla-dalla da diddiki da kyautatawa a karatun bayyana, haka ya kamata a kula da shi a karatun asirci. Don haka asirtawa ba tunani ba ne, ba karatun zuci ba ne da za ka ɗan rintsa ido ka hagaito kai gashi na ka gama kai ka duka, bai yi ba. Ba a sallar kurma da sunan wai asirtawa. Mun gane? To Allah ya datar da mu. Ina ga shi kenan ko? To sai mu dakata nan.
Ya faru ne a nan ƙauyukanmu na daji na mai kuma abu ne na gaskiya ka wani mutum ne ya zo ya yi sallah irin sallah da ya faɗa ɗin nan, sai wani malami yana zaune kusa da shi, sai malami ya ce masa baka da sallah. Dama shi ne irin sun yi wannan ne mai abin nan ɗin. Sai ya ce ya tafi, shi malamin ya tafi. Sai malamin fa abun mamaki, in ya kwanta da daddare sai wani abu yana ce masa kana mutane sallah, kana mutane sallah. Ya yi sadaka, ya yi mai, duk da haka dai ba zai ya bacci ba, wannan abu yana damun sa. Shi ne sai wani abu ya zo masa, kai biyar wannan mutumin ne. Sai ya tafi garin mutumin, sai ya je same shi mutumin a garkinsa, ya ce kai ne lokaci kaza waje kaza kaza kaza. Ya ce me ni ne? Ya ce yanzu me? Ya ce ai ni da ka ce mun ba na sallah Na daina sallah ma gaba ɗaya.
sai na daina.
Ya ce sai ya ce ba wallahi babban kuskure ya faru gashi gashi. Sai da ya kama mutumin nan ya nuna masa sallah, ya masa komai, Wallahi daren ya koma sai ya yi bacci.
Sai ya yi bacci. Masha Allah. A gaishe ku. Dai ba a cewa ba sallah, sai dai a nuna yadda ya kamata a aikace cewa ga nasiha, gashi gashi, shine zai gyara. A kuma gwargwado dama duk sanda ka gaba daidai ba, kakka ɗauka sai malam ko kuma sai wanda ta shafa. In ba ma tunasar da junanmu ba, komi muke cikin hayyacinmu ba. Wani abin kuskure ne, ba haka ya so yi ba, yayi haka ɗin. Amma da ka faɗakar sai ka ga mutum ya kiyaye. Da fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Shikenan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.